Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Ga muhimmin saƙo daga Saidi Abul Fatai Sani Attijani, inda Saidi Abul Fatai ya ƙara rantsewa ga Allah, ya ƙara rantsewa ga Allah cewa duk 'yan izalan da suka kawo masa aya ko hadisi wanda ya tabbatar da wannan abu da shehunsu Ibn Taymiyya yake yi, ya rantse da Allah da Annabi, ya rantse da Allah cewa zai koma izala. Yanzu ga abin nan insha Allahu Sayyidi zai kawo. Duk wanda ya kawo masa aya ko hadisi wanda ta tabbatar da Annabi ya ce a yi ko Allah ya faɗa a Alƙur'ani a yi wannan abun wanda babban shehun izala yake yi, to fa zai koma izala. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za a ji maganar Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. Kafin mu sa wa waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu mai albarka, sai a ɗore a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Kuma da Allah a danna mana like kuma a yaɗa a sharing ɗin wannan karatu na Sheikh Abul Fatai zuwa ko'ina, ko Allah zai sa a dace a samu wani malamin izala, ko ma ba malamin izala ba ne, ko ba malami ba ne ba, ɗalibi ne a cikinsu wanda zai ba wa Sheikh Abul Fatai wannan amsa daga aya ko hadisi da ta tabbatar da haka. A sha kallo da sauraro lafiya.
Ga wata bid'a wanda za ku sha mamaki, bid'an da zan karanta muku yanzu. Ina rantsuwa da Allah, ina ƙara jaddadawa, duk ɗan izalar da ya ba mu aya ɗaya akan bid'ar da zan karanta mai yanzu, aya ɗaya ko hadisin annabi ɗaya ko maganan sahabi guda ɗaya akan wannan bid'ar da Ibn Taymiyyah yake yi, ina rantsuwa da Allah zan shiga izala. Ina rantsuwa da Allah, in babu, Ibn Taymiyyah dan bid'a ne, ya ɗora ku akan bid'a, ku ne tatattun yan bid'a. Daga yau ku ba ahlus sunna ba ne, duniya ta ji wannan, izala ba ahlus sunna ba ne, tatattun yan bid'a ne. Ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. A je a duba littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, littafin Ibn al-Qayyim, juz'i na 4, shafi na 328. Ga abin da yake faɗa. A duba, ya kawo Kitabul Lirri'af, ya kawo magana akan haɓo. An san haɓo, jini ya dinga zuba a hancin mutum haka kawai. Aka tambayi Ibn Taymiyyah, ga abin da ya ce. Ibn al-Qayyim ya ce, kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shehul Islam a gurinsa Ibn Taymiyyah ya kasance, ku ji ga bid'ar, yaktubu ala jabhatihi, yakan ɗauki alƙalami da tawada ya rubuta a goshinsa. An san goshi ai. Ya ɗauki alƙalami da tawada ya rubuta a goshinsa. Kun ga bid'a ya fara zuwa. A ina annabi ya ɗauki alƙalami da tawada ya rubuta abu a goshinsa? Duk da annabi dama bai rubutu. Ko a ina sahabbai suka ɗauki alƙalami da tawada suka yi? A yanzu da ɗan izala zai zo ka gaya mai wannan maganan, ya ga wani malamin ɗariƙa ya ɗauki alƙalami yana rubutu a goshinsa, babban abin da zai fara fitowa da bakinsa, mushiriki, boka, mushiri. To kun kaga shugaban bokaye, shugaban mushrikan duniya gaba ɗaya da lahira, Ibnu Taymiyya. In dai wannan bokanci ne, to ga babban boka Ibnu Taymiyya, shugaban bokaye gaba ɗaya. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake cewa. Yace Ibnu al-Qayyim ya ce Ibnu Taymiyya idan haɓo ya kama shi, jini na zuba daga hancinsa, sai ya ɗauki alƙalami ya kutubu ala jabhatihi, sai ya duba goshinsa, sai ya rubuta abin da ayar da zai rubuta: waƙila ya ardu bul'i ma'aki wa ya sama'u qul'i wa ghidal ma wa qudiya al-amr. Wannan ayar ita Ibnu Taymiyya zai rubuta a goshinsa. Idan ya rubuta ayar nan ta cikin Suratu Hud, ta Ibnu Taymiyya zai rubuta a goshinsa. Yace wa samituhu yaqulu, Ibn al-Qayyim ya ce na ji Ibn Taymiyya yana cewa katabtu hali ghairi wahidin fabari'a, na rubuta wannan ayan wa mutane da yawa a goshinsu suka warke daga cutan haɓansu. Faƙala, sai ya ce wala yajuzu kitabatu ha bidamin ra'ifi, amma bai halatta ka rubuta wannan ayan da jinin mai yin haɓan ba, kama yaf'alu hal juhalu, kaman yanda jahilai suke aikatawa, fa inna dama najisun, domin shi jini najasa ne, fala yajuzu an tuktaba bihi kalamullahi ta'ala, ko an yuktaba bihi kalamullahi ta'ala, bai kamata a rubuta zancen Allah da jini ba. Jamil jiddan. Yan kullu bidatin dalala, izala ku zo tambaya, ka ɗauki tawada da alƙalami ka rubuta wannan ayan dan kana haɓo, Addini ne ko ba addini bane? Ƙaryarka ka ce wannan al'ada ne. A rubuta aya alqur'ani, aya alqur'ani al'ada ce, ƙaryarka, sai ka yi bayani. Bayani za ku yi mana a ina annabi yayi, a ina sahabbai suka yi, a ina manzo Allah yayi wannan abin. Wallahi sai kun yi bayani. In ba ku yi ba, yan bi katan kwashin mak, katan kwashin mak. Kar wani ya ƙara ce mana yan bidiya daga yau. Yan bidiyan suna da yawa. Mu je gaba. A cikin littafin shafi na 329 ga abin da Ibn al-Qayyim ya ƙara kawowa, Kitabul Liwaj'i Darsi. Idan kana ciwon haƙori, mutum yana ciwon haƙori, Allah ya kiyaye, Allah afani Allah wa iyakum, a ce mutum yana ciwon haƙori, nan ɗin haƙorinsa yana ciwo ko nan yana ciwo. To idan haƙorinka yana ciwo, me magani? Maganin nan zamu ji daga annabi ne, daga sahabbai ne? Kuma karka zo ka ce magani ake magana. Maganin da ake magana, in magani ne itatuwa, wannan dama ba ruwanmu, itatuwa daban, babu komai. Amma ka kawo magani da ayoyin Alkur'ani, to wannan addini ne. Duk tsiyarka sai ka kawo mana yadda ka kawo, ko aya ko hadisi ko sahabbai ko tabi'ai, sai ka kawo, sai kun yi bayani. Abin da yake akwai, ga abin da ya faɗa idan mutum na ciwon haƙori. Ibn al-Qayyim ya ce yuktabu alal khaddi alladhi yalil waja'a. A ɗauki wannan ayan a rubuta ta a kwiɓi gefen da haƙorin yake maka ciwo, kamar in nan ne, Allah ya kiyaye, sai ka ɗauki wannan, ko in nan ne sai ka ɗauka. Ga abin da za ka rubuta: Bismillahir rahmanir rahim, qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Wannan ayan ta cikin Suratul Mulk, yace ita za ku ɗauka ku rubuta. Tambaya: yaushe manzan Allah yayi? Yaushe sayyidina Abubakar yayi? Yaushe sayyidina Usman yayi? In babu, tatattun yan bidi'a ne. Yau ka gaya min dan izala ya ganka ka ɗauki alƙalami da tawada kana rubutu haka, farkon abin da zai zo mai, zai ce maka kai dan bidi'a ne. Farkon abin da zai ce shine zai ce maka dan bidi'a ne. To kaga ba za su zamanto jakunai ki dahumai su mai da mutane irin haka ba. Don haka maganan nan ta gaskiya, waɗannan mutanen 'yan bidi'a ne, ba Allah bane a ransu. Sannan mu je gaba. Daga cikin bidi'o'in da Ibnu Taymiyya yake, tunda shine annabinsu, shi suka ɗauka a mazaunin ƙuduwa, abin da yayi shine musulunci. Jamil, mu tsaya a kansa. Ibnu Taymiyya daga cikin abin da yake yi, ya kasance kowane bayan sallan asuba yakan zauna. In bayan sallan asuba ta yi, daga cikin bid'an da Ibnu Taymiyya yake wanda manzo Allah bai yi ba, kuma bid'a a addini yawa, kuma ka san suna ɗaya daga cikin da'awan da kullun suke ta rurutawa, addu'a ibada ce, ba a roƙon wani sai Allah, ba a yin ibada da addu'a wanda annabi bai zo da shi ba, domin addu'a ibada ce. Addu'a za ku ji suna ta maimaitawa. Jamil, wannan addu'a da Ibnu Taymiyya yake, gashi yanzu zamu karanta maka, ka gaya mana shi yaushe manzo Allah ya zo da shi. Akwai littafi mai suna wato Al'alamul Aliyya fi Manaqib Ibn Taymiyya wanda Al-Bazzar yayi. Shi Al-Hafiz Ibn Umar Ali Al-Bazzar ga abin da yake cewa, ɗalibin Ibn Taymiyya ne, sun rayu da Ibn Taymiyya, ga abin da yake cewa: wa kuntu muddata iqamati bi Dimashq, na kasance tsawon zamana a garin Dimashq, mulazimuhu, kullum ina tare da Ibn Taymiyya, jullan nahari wa kasiran min al-layli, duk mafi yawanci da rana zaka gan mu tare da shi, mafi aksarin dare zaka gan ni tare da Ibnu Taymiyya. Wa kana yudinini, Ibnu Taymiyya ya kasance yakan kusanto da ni, minhu, kusa da shi, hatta yujlisini ila janibihi, har sai ya zaunar da ni a gefensa. Wa kuntu asma'u ma yatlu, na kasance ina jin abin da Ibnu Taymiyya yake karantawa, wa ma yazkuru, da abin da yake faɗa, hina izin, a wannan lokacin. Fara'aituhu, yace wata rana sai naga Ibnu Taymiyya ya qara'ul Fatihata, yana karanta Fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Yace naga Ibnu Taymiyya yana karanta Fatiha, wa yukarriruha, yana ta maimaita ta, wa yaqta'u zalikal waqta kullahu, ya kasance yana yanke wannan lokutan gaba ɗayansa. A'ani, lokacin da nake nufi, min alfajir ila irtifa'i shamsi, tun daga ketowan alfijir har sai rana ta fito, yana ta karanta Fatiha, fi takrari tilawatiha, yana ta maimaita karanta Fatiha. Jamil jiddan. Wannan bid'ar tun daga ketowan alfijir har zuwa rana ya fito a yi ta karanta Fatiha, ibada ne ko ba ibada ba? Ba kai saka ce ba ibada ba ne. To ita wannan ibada yaushe annabi yayi? Yaushe annabi yayi? Tambaya kawai, yaushe annabi yayi? Annabi yayi, bai yi ba. Sabbai sun yi, basu yi ba. Tabi'ai sun yi, basu yi ba. Waye yayi? Ibnu Taymiyya. Dan haka ya zamanto mai katan dan bid'a, masu bin sa sun zamanto mai yan bid'a. Albid'atu kullu bid'atin balala, duk bid'a kuma bata ne. Wa sahibuha wa bid'atuhu finnari.
Su suka faɗa kullu bid'atin dalala, mun ɗora ku a ma'auni. Wannan kenan. Sai mu je gaba. Daga cikin abubuwan da yake yi a gurguje, yanzu za mu buɗe layi insha Allah. Daga cikin abubuwan da Ibn Taymiyyah yake yi a gurguje, wai na cewan yana burin Allah ya buɗe mai fahimtarsa akan wasu al'amura da ya kasance bai fahimce su ba. Yana ɗaya daga cikin bid'ar da Ibn Taymiyyah ya samar. Idan wata mas'ala ta shige mai duhu a addini, bai fahimci wannan mas'alan ba, kuma yana buƙatan ya gane wannan mas'alan, ya san mas'alan nan ya aka yi ta zamanto haka, to sai ya je ya aikata wani abu wanda annabi bai taɓa yi ba, sahabbai ba su taɓa yi ba. Bari ku ji abun mamaki, abun mamaki. Ibn Abdulhadi shi ya kawo cikin Al'uqudud Durriya shafi na 42, yake cewa wa kana rahimahullah, Ibn Taymiyya ya kasance ya ƙulu, yana cewa rubbama ɗala'atu alal ayatil wahida nahwa mi'ati tafsirin. Yace akan aya ɗaya sai in je in duba tafsiri kusan guda 100, guda 100, in ji Ibn Taymiyya. Yace summa as'alullah, sai in tsaya ina ta roƙon Allah alfahama, Allah ya fahimtar da ni. Wa aqulu, sai in ce ya mu'allima Adama, ya wanda ya sanar da annabi Adamu, wa Ibrahim, ya sanar da annabi Ibrahimu, allimni, ni ma ala ka sanar da ni. Yace kai wa kuntu azhabu, wani lokaci nakan tafi ma ilal masajidi, in tafi masallatai almahjura, wanda an ƙaurace musu, ba kowa a cikin masallatan, an daina sallah a wajen, wani hawiha, da masallatai makamantan waɗannan. Yace in naje masallacin me nake yi? Sallah nake yi? Yace a'a, wa umar rihu wajhi fit turabi, sai in ɗauki fiska ta in kwaɓa ta a ƙasa, in ta shafa fuska na a ƙasa, in burbuɗe fuska na da ƙasa. Wa as'alullah, sai in ta roƙon Allah. Faqulu, sai in ce ya mu'allima Ibrahim fahimni, ya wanda yake sanar da annabi Ibrahim, ka fahimtar da ni. Jamil jiddan. Wannan addu'ar da wannan sigar da addu'a an daina sallah a wajen, wani hawiha, da masallatai makamantan waɗannan. Yace in naje masallacin me nake yi? Sallah nake yi? Yace a'a, wa umar rihu wajhi fit turabi, sai in ɗauki fiska ta in kwaɓa ta a ƙasa, in ta shafa fuska na a ƙasa, in burbuɗe fuska na da ƙasa. Wa as'alullah, sai in ta roƙon Allah. Faqulu, sai in ce ya mu'allima Ibrahim fahimni, ya wanda yake sanar da annabi Ibrahim, ka fahimtar da ni. Jamil jiddan. Wannan addu'ar da wannan sigar da addu'ar ita kanta annabi yayi bai yi ba, sahabbai sun yi ba su yi ba. Sigar da zaka je masallaci kai ta turmuza fuskanka a ƙasa, kai ta shafawa, kai ta kaza, wannan sahabbai sun yi ba su yi ba, annabi yayi bai yi ba. Ibnu Taymiyya me shi dan bid'a? Me hukuncin bid'a a gurin ku? Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Wannan kenan. Bid'ar Ibnu Taymiyya ta gaba gata, wata babban bid'a wanda anan ne zan ƙara dawo da maganar Kabiru Gombe in danna, in na danna sai kuma in sa Ibnu Taymiyya kuma sai ya bashi ansa. Bari ku ji yan uwa, saurari Kabiru Gombe.
Shin malam, ya halatta a yi irin nafiloli da ake cewa yau dare kaza za ka karanta kulhuwa kafa kaza, washe gari azumi na kaza za ka karanta ayoyi kafa kaza, ya halatta?
Wayannan nafilolin gaba ɗaya cuwa-cuwa ne, ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai faɗe su a Qur'ani ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Cuwa-cuwa ce kawai ta maluma su haɗa ka da aiki ba lada, amilatun nasi ba. Nafila a cikin Ramadan shine kai sallar tarawihi, kai sallar me? Tarawihi ko sallar tahajjudi, shi ake cewa qiyamar Ramadan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya kiyama Ramadan yana mai imani da neman lada wajen Allah, an gafarta masa duk laifin da ya taba yi wa Allah. Amma a ce ga wata nafila ta musamman za ka yi raka'a kaza a dare na kaza, ka karanta sura kaza da kaza da kaza, wannan duk bid'a ce, bid'a ce gaba ɗaya. Hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta babu inda aka ce kai. Idan kai yana cikin man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Na'am.
To yan uwa, kun ji cuwa-cuwa da yanzu mun ji waye shugaban yan cuwa-cuwan duniya gaba ɗaya, Ibnu Taymiyya. Saboda duk abin da muka lissafo da kuma su Bin Baz da su Albani, yanzu gashi mun ji duk abin da suke cuwa-cuwa ne, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Domin shi ya fassara cuwa-cuwa, me ya cuwa-cuwa a gurin Kebu Gombe? Kebu Gombe ya fassara cuwa-cuwa da cewa abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, shine cuwa-cuwa. To kuma ga abubuwa muna lissafowa a addini ana yi, manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To abin mamaki, kun ji me ya faɗa akan cewan karanta kulhuwa ko kaza da sauransu. Bari ku ji maganan Ibnu Taymiyya ku sha mamaki. A cikin Alfatawal Kubra na Ibnu Taymiyya, juz'i na 2, shafi na 233, Ga abin da Ibnu Taymiyya ya ce, aka tambaye shi fi ma idza qara alqur'ana, mutum ne ya zo yana cikin sallah sai yana karanta alqur'ani, wa ya'uddu bis salati bi subhatin, sai ya ɗauki carbi a cikin sallah, ka riƙe carbi a hannunka kana karanta aya ɗaya misali, kana ta irgawa misali, ko kuma in ba aya, ya ce hal tabtulu salatuhu amla, shin mutumin da ya riƙe carbi a cikin sallah yana lissafin ayoyi ko yana lissafin surori, shin sallarsa ta ɓaci? To ga amsar Ibnu Taymiyya. Sai Ibnu Taymiyya ya ce iza kana al-muradu bi hadha as-su'al an ya'udda al-ayata aw ya'udda takrar as-surati al-wahida, idan manufan tambayan nan shine mutum ya riƙe carbi dan ya dinga maimaita aya, yana riƙewa, ka riƙe carbi haka a cikin sallah kana yi kana maimaita aya, alhamdulillahi rabbil alamin ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin biyu, ko kuma au takrarar surati, ko kuma mutum ya dinga maimaita sura ɗaya a cikin sallah, mislu qaulihi, misalin faɗan sa, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yanzu aka tambayi Kabiru Gombe me hukuncin karanta mutum ya karanta qul huwa so kaza a cikin sallah, ya ce biɗa ne. Ibnu Taymiyya ya ce to a cikin sallan ka dinga maimaita qul huwa da carbi a hannunka kana karantawa kana karantawa. Ibnu Taymiyya ya ce bisu bahati, ka riƙe calbinka a hannunka, ya ce fa hadha la ba'asa bihi, wannan babu laifi. Kaga ya mai da Kabiru Gombe jaki, ya mai da Kabiru Gombe jaki. Yawwa, kuma shi ma Ibnu Taymiyan da ya faɗa ka sai mu tambaya mu ce a ina ka samo, ya ce fa hadha la ba'asa bihi, wannan babu laifi. Yace wa in urida bis su'ali shay'un akhar falyubayyinuhu, in kuma mai tambayan yana nufin wani abu daban ne to ya bayyana mana me yake nufi. Wannan kenan a gurguje. Magana ta ƙarshe wanda zan rufe da shi shine maganan Ibnu Taymiyya wanda Ibnu al-Qayyim ya kawo a cikin Madarijus Salikina, juz'i na 1, shafi na 446. Ga abin da ya kawo, yake cewa, ya ce wa min tajribatis salikina, yana ɗaya daga cikin abubuwan da manya-manyan bayin Allah suka jarraba na addu'o'i, ba annabi ba ne yayi, ba sahabbai ba ne suka yi, amma bayin Allah salihai sun jarraba sun ga wannan abin yana yi. Yace fa'alifuha sayyatan, suka saba da wannan abin a mazaunin abu ne ingantacce. Sun malamai salihai sun ce annaman admana, duk wanda ya luzumci ya hayyi ya qayyumu la ilaha illa anta, ya luzumci ya hayyi ya qayyumu la ilaha illa anta, aurasahu zalika hayatal qalbi wal aqli, Allah zai gadar mai da rayuwan hankali, zuciyarsa za ta zamanto rayayyen zuciya, hankalinsa zai zamanto rayayyen hankali, in ji Ibn al-Qayyim. Sai ya ce wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyata, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya qaddasa Allahu ruhahu, a faɗansa ya ce ya kasance shadidan lahaji biha, yana yawan maimaita ya hayyi ya qayyumu la ilaha illa anta, ya ce jiddan sosai. Wa qala li yawman, kai wata rana ma Ibn Taymiyya ya ce min li hadaini al-ismaini, Ibn al-Qayyim, kaga wannan sunayen Allah guda biyu, wa huma su ne al-hayyul qayyumu, al-hayyu da al-qayyumu, ya ce tasirun, suna da wani tasiri azimun mai girma fi hayatil qalbi, cikin rayuwar zuciya. Wa kana yushiru ila annahum al-ismul a'zam, ya kasance yana nuni da cewa su waɗannan abubuwan su ne sunayen Allah al-a'zam. Wa samituhu yaqulu, na taɓa jin Ibnu Taymiyya yana cewa man wazaba, duk wanda ya lizumci ala 40 marratan, zai lizumci wannan so 40 kulla yaumin, kowace rana, ya ce baina sunnatul fajr wa salatul fajr, tsakanin sallan raka'atal fajri ko raka'atayil fajri da kuma sallan asuba, kalzumci ya hayyi ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astagisu, ya ce hasalat lahu hayatul qalbi wa lam yamut qalbuhu, rayu zuciyarsa za ta rayu kuma zuciyarsa ba za ta mutu ba. Wannan Ibnu Taymiyya ne ya kawo, hadda faɗan adadi, hadda faɗan adadi. Yau in mun zo muna wazifa kaga 'ya'yan iska suna raina mana hankali, suna cewa biɗa ne salati kafa kaza, kamar shi Jafaru da ya mutu kwanaki an ce wai ana yin isa, ana yin ya latifu kafa 129, ya ce wai mai ɗaya ta yi maka da ba za ka cika ba, da yake jaki ne bai san wuturi a addini ba. Suna wannan, ga kuma Ibnu Taymiyya ya lizumta musu hadda ba su adadi da kaifiyar lokaci da adadi, cewan ku ce kaza adadi kaza lokaci kaza. Wannan duk ba biɗa ba ne, ba laifi ba ne. Wanda ya tsole muku ido almajiran Shehu Tijjani ko sauran yan ɗariƙu bayan Allah su ne suka tsole muku ido da sunan biɗa. To waɗannan idan ka je ka dawo za ka samu daga cikin abubuwan da suke magana a kai, akwai za ka samu akan alƙudu durriya duk an kawo bidiyo'i suna nan suna yi, kamar shan ruwan wankan gawan Ibn Taymiyya, Cinye makaransa, cinye sosan da aka wanke jikin gawar Ibnu Taymiyya da shi, duk sun yi a cikin Al'uqudud Durriya. Mun sha karanta muku, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Aka kwantar da shi, maza 15,000 suka zo suka yi mai kiss, mata kusan 10,000 su ma suka zo suka yi mai kiss. Wannan duk ba su ce komai ba, babu komai, falala ne na Ibnu Taymiyya. Mu ne maraina wayanku da za ku dinga raina mana hankali kuna cewa mutane.